Wannan wata particularly a yi azumi na Ashura, sannan na Tasu'a, domin na Ashura ya yi ƙarfi, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Hadisi na Muawiya radiyallahu anhu, Bukhari da Muslim, da shine wajibi, da Ramadana ya zo sai zan mustahabbi. Cikin Muwaɗɗa ma ai bayani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi, ya isko Yahudu na yinsa, suka ce abu biyu Allah ya muna, ya tsar da Annabi Musa da jama'arsa su wurin 600,000 da wani abu, ya halaka Fir'aun da jama'arsa su wurin miliyan da wani abu. Fir'auna ko guda bai tsira ba, Annabi Musa jama'arsa ko guda bai halaka ba. To shine muka azumi. Sai ce Musa ya yi zama namu bisa gare ku, sai ce sahabbai su kama yin azumi. Ramadana na zuwa sai zan mustahabbi, Ramadana shine farilla. Ya lazina amanu kutiba alaikum siyamu dinna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la in baqitu ila alqabil la asumanna tasi'a. Wallahi in rayuwata ta kai baɗi sai na yi azumin 9 ga wata na Tasu'a. Don me? Saboda in saba ma Yahudu. Su na 10 ɗaya suka yi, ni kuma in yi na 9 in yi na 10. To rayuwa ta bata kai ba sai aka yi ilhaki. To mai mukhtasar saboda fasaharsa, ai na Tasuwa aka fara yi sannan Ashura, amma saboda fasaharsa sai faɗi asali, sai ce wa Ashura'a wa Tasu'a a sai ribas. Bai ce wa Tasu'a wa Ashura'a ba. An fahimta? To wannan ɓangaren azumi yakan karkare zunubin shekara guda wadda ta wuce da za ta zo, amma ƙaramin zunubi. Irin kyalkyatar dariya, kila da ke a yi sati ba mu kyalkyata dariya ko su gudana ba. Ɗaɗa yuƙa gaban dabba, ‘yan uwarta na kallo ka yanka ta ko wata tsuntsuwa, ƙaramin zunubi ne. Ko kuma wadda za ka yanka, ko kuma ‘yan uwarta na kallo ka yanka ta, duk ƙaramin zunubi ne. Wannan abin lura ne. Amma azumi na abin da ya shahi amin yana karkare shekara guda, shi na Ashura, saboda yini ne Annabi Musa alaihi salam. Lada'iful Ma'arif Ibn Jawziya ya magana. Amma na Arafa shi ke karkare zunubin shekara 2, saboda yawmun Muhammadi ne, yini ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yawmun Musawi. Shi wahamin da ya ɗauke ni wancan na Arfa shi ka karkare shekara 2, wanga shekara guda, a lura da wannan bayani. To sai abu dama abu uku ne mun ji azumi, sai ciyarwa, yalwatawa. Hadisi ne wanda shike da'ifi ne, amma ana amfani da shi, ittifaki ne na malaman hadisi gun falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yalwata ma iyali ne yana Ashura, Allah ya yalwata mai, ba ma zai yalwata, ya yalwata mai duk shekarar nan. Jabir ya ce jarrabnahu fa wajadnahu kadhalika, mun jarabta mun ga haka ne. Akwai wani magabaci ce shekara 50 muna yalwata ma iyalin kuma muna ganin shekarar da Allah ya yalwata mana shekara 50. To haka akwai falala ƙwarai. Mazhabobi gaba ɗaya wallahi sun yarda da yalwatawa, kowace mazhaba guda huɗu ɗin nan. Shi mujaddid shi Usman dan Fodio cikin Ihya'us Sunna ya yarda da yalwata ma iyali. To shikenan aiko in dai hujja aka bida. Bayan haka sai mi aka yalwatawa da shi, adiba Dardiri da Mawaq sharhi na Muhtasar suka ce alhububu, ƙwayoyuka, ƙwaya, gero, dawa, masara, shinkafa da sauransu. Sai ce wadda jaju da kaji, wal hamamatu da tantabarin ne. Hau. Ashe ana yanke tantabaru ko? An lura da magana inda ta yi. Wallahi yanke tantabaru ya tabbata yadda yanke kaji sun tabbata. Amma fa wurin dafa tantabarun al'ada ta shigo. Yadda ka san wata guda da muka baro ko wata ba a yi ba, layya ta tabbata anai. Ko? Amma wurin gasa dabbobin sai al'ada ta shigo. Yanzu mutanen Kano da sauransu, galayya ba su hidda tarunna, nama ɗanye aka shiga da shi. Nan garin ga da ke su shiga da nama ɗanye sai dai a yi tarunna ko wasu hashaɗe suka kai na dare. Al'ada ce. Wasu siffa biyu gare su, kila sa gare su sai su raba shi biyu, rabi ɗanye rabi a azaga tare ne, babu wanda ya lihi cikinsu don al'ada ce. An lura, don haka yanke bisashen sun tabbata, amma wurin dafa su wurin gasa su sai aka sa al'ada, babu komi. Akwai bida'ud diniyati, akwai bida'ul adati, bid'o'i na al'ada ba su da komi.
Ba su da lada, ba su da zunubi, sai abin da an kai ciki nan za a cajin ka. Don haka wasu ba su iya bambanta bid'ul adati da bid'ul diniyati ba. Wanga bid'ul adati ne, adiban bainas sali wal faqih na Farfesa Muhammadu Bakar Ismail yayi wannan bayani. Sai ce ka idil ummi, kamar idin mahaifiya. Duk shekara ku yi happy birthday ga mahaifiya, bai da komi. Mahaifiyar ku don ku da mata rai, musamman lokacin hawan jini yanzu. Sai a tara ƴan uwa da kowa a yi taro kan mahaifiya, babu komi. Amma ya yi wani raye-raye ko wani abubuwa, to wannan kuma shari'a ba ta yarda da shi ba. An fahimta ko? Don haka akwai bid'ul adati, babu komi. Don haka yara ashe da aka yake matan tabaru, wasu sun ce ana gudun ya zan wajibi, to sun yadda kenan. Abinda aka wa gudu wajibi, to ai ko layya ba a fasa ta don wasu sun ɗauke ta kamar wajibi ko? Sunna ce mai ƙarfi. Aure gida bai ya kasu, akwai ma haramun, akwai auren da haramun ne, akwai auren da makaruhi ne, akwai auren da halat ne, mustahabbi. An fahimta? Amma ai ana samun matsaloli ga aure, an fasa shi? Ba a fasa ba. Don haka ashe don gudun wata matsala, a bari in rannan matsalar ta samu sai a yi caji game da matsalar da ta samu. Amma in dai abu ya tabbata anai, to abin da daidai a samu haɗin kai. In kai ba baka fahimci haka ba ko baka ga haka ba, shikenan sai ka bari da kai da ɗiyanka. Mu kuma da mu da ɗiyanmu za mu iya sai musu tantabaru insha Allah ta'ala. In ma ka yarda da shi, kila baka da kuɗin tantabaru, sai ka kawo ɗiyanka a sai musu nan, ba sai a zauna lafiya ba. Ni sai in ga abin da bai kai kawo ba ana giɗaɗa shi a meshe shi amrun azimu. Rana guda ce, wallahi wallahi radda shi ana wucewa. Kana ganin yara, wallahi ni na gani da idanu suna jiwa musu ₦10, ₦20. An fahimta ko? Kaga ashe in suna nan wurin harkar tantabarunsu an ɗauke musu hankali. Sannan ba su ma san wani matsalar bakin ciki ba. Sannan wala ba musulmin da ka farin ciki akan kashe Sayyidi Hussein radiyallahu anhu, wasu ma ba su san da wannan tarihi ba. Nasibawa ne adda wannan ɗabi'a, adda wannan aƙida. Yanzu babu nasibawa, makiya Ahlul Bait. Yadda ka san ƴan shi'a na kin sahabbai da sunan suna son Ahlul Bait, to wallahi haka nasiba suke opposite da su. Su Ahlul Bait suka ki, suna son sahabbai. To su kuma Ahlus sunna gaba ɗaya kowa nasu na. Duk da salati za ka ji an ce wa alihi wa ashabi ajma'ina. Ga sunan nakin Ahlul Bait, ga sunan nakin sahabbai, duk ga ɗiyan mu. Wallahi tallahi billahi, ko jiya na bi garka ta wani bawan Allah, yana da Abubakar da Umaru da Usman da Ali, yasa Ali ya rasu, ya sake sa wani ya rasu, ya sake sa wani ya rasu, ya sake sa wani Ali ya tsaya. Nan rami igi Mallam Ibrahim, Allah ka ji kansa. Wanga bai taho ba, Usman tare da shi muka ta'alimi, babansa ne. Don haka ga faɗi ma na ana sawa. Billahi la ilaha illa huwa, satin ga. Ina yosha ɗaya ga wata ran me Talata, to wallahi na ga ɓoye Allah nan. Wallahi sunanta Fadima. Wallahi mahaifiyarta sunanta Fadima. Wallahi diyarta sunanta Fadima. Wallahi jikanyarta sunanta Fadima. Wallahi kamakunninta sunanta Fadima. Wallahi yau ranar Talata gana gane ta. Haka a lura jama'a, ni kaina ina da Fadima. Ga Abubakar, ga Muhammadu, ga Abubakar, ga Aisha, ga Fadima. Don haka ashe su Ahlus sunna sun yi kowa adalci. To sai abu na uku na ƙarshe da yake lokaci ya tafi. Abin da ya sa ko da muka dawa wani ta'alim, Ashura ta shigo ko amma yi tasu'a. Amsar shara. To shi kuma yana da asali ko bai da? Yana da asali. Adiba littafi na Kanzul Auladi wa Zarari, da umurnin Shehu an kai wannan littafi. Shekara 18 bayan Shehu ya umurni, Samba Kulwa ya yi shi, ɗan wara ɗan ƙane suke. Shehu Abdullahi rubuta takarda cewa ka tuna Shehu ya bar duniya, yana son kai wannan littafi saboda kai zama wurin a Shehu Mutarul Kunti. Don haka ka rubuta shi, ya rubuta shi. To ciki ƙarshe ƙarshen littafin ya kawo, ya ce Uquba kuma Tazinul Waraqati ma, Uquba ibn Amir sahabi ne, ɗan sahabi, baba ne Amir ibn Jarrah, ɗaya daga cikin al'asharatul bashirun bil janna. To shi Uquba sahabi ne, komanda ne na Amr ibn al-Asi, shi kuma Amr ibn al-Asi gwamna ne a Misra na Sayyidi Umar radiyallahu ta'ala anhu.
Ya shigo a Senegal, akwai Futa Jallo, akwai Futa Toro a Senegal, garin su Shehu Ibrahim Yasir rahimahullah. A nan ne ya isko sarkinsu, ana ce masa Almalikul Muzaffar. Shi Abdullahi Gwandu a Tazyin ya ce fa aslama malikuhum min ghairi qitalin, sarkin su ya musulunta ba a yaki ba. To yana da ɗiya Bajju Maggo, Bajju Mango, abinda abajjo wadda an kaiwa ba ta rawa ba ta da ƙane koya ko ƙauna. Mango mai girma shine hillanin muka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Bajju Mango cikin waƙa. Shine bai da wa bai da ƙane bai da ya bai da ƙauna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita wa gaban Jumango sai shi Uquba sahabi sai aure ta. Suka hidiya shidda: Muhammad, Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai faɗi matu shifo, ita ce kakar sullubawa gaba ɗaya, sullubawan duniya gaba ɗaya. Kaga ashe asalin su Laraba su hilla ne. To shine sai ɗiyan faɗi matu shifo, kaga suna cikin khairul quruni, sai kaga tabi'ai ne, sai suka kama amsar share ga waɗanga. Daga ciki sai ce ai hadisi ya ce tahadu tahabu, ku yi kyauta ku jawo su. To domin ƙarfafa zumunci shine manufar amsar share ɗin. Don ko bashinka jininka ne. To nan ne share ta samu asali, amma sai suka sa ka'ida ba kamar da muka yi bayan su. Zaka ga namiji yana amsa da mace, akwai wala waɗanda ka ɗaure mace da askun ne aka ce mata ƙauye. Wallahi radda muna yara mun ga wani bawan Allah yana nan da ransa, wallahi ya ɗaure wata nan Allah duk majina ta jina jina ya ɗaure ta. Ta yi zuwa wai duk an san share na, kaga akwai wahal da rayuwa nan, nan kan ba daidai ba ne. Don haka suka ce dukiyar da za a baka cikin daɗin rai kuma ka yi amfani da ita ba ga sabo ba, sannan maza su ansa ga maza ƴan uwansu, mata su ansa ga mata ƴan uwansu, kan namiji ya amsa ga mace, kan mace ta amsa ga namiji, shikenan. Ya jama'a, kuma wannan yana cikin Kanzul Aulad wa Firari na Samba Kulwa, wallahi yana ciki. Kaga ashe amsar share ta tabbata, sai dai an sa wasu bidiyoyi ciki, sai an faɗi ga ka'ida. Wani sa allura da aka yi da wasu abubuwa matankaɗi da mi ko a ga hurul ina, duk wannan ba gaskiya ba ne. Da fatan za a lura, Allah ka ƙara taimakon mu. Sallu ala nabiyil karim. Sai mu kula uku da bismillah zuwa ga Malam Umar Alkali. Yau kwanan.